Murmushi Papi yayi ya ce, "Fatan ka tashi lafiya." Ya ce, "Alhamdulillah." Ummi kam ko ɗago kai ba ta yi ba saboda sosai jiya ihun shi ya cika mata kunne. Hakan ya sa Papi ya ce, "Yau za mu koma ɗayan gidan, tunda wannan ya fi girma, sai ya Hemu ya zauna a cikinsa tare da matansa." Shiru wajen ya ɗauka, kowa yana cin abinci, baka jin ƙarar komai sai na cokula da wuƙaƙe. Suna gamawa Ummi ta shaida wa Yaya Hemu barinsu gidan. Sosai ya ji daɗi domin shi ma kunya yake ji. Tashi suka yi, daman tuni sun shirya tafiyar. Ba su ɗauki komai ba sai kayan sawa, har mota ya Hemu da Moha suka raka su. Momi kam kasa fitowa ta yi saboda kunya. Suna tafiya ya Hemu ya faki idon Moha. Cak ya sama da ita sai bedroom ɗinsa. A ranar Moha ta faɗa wa Aya zaƙinta, ya sha cizo da ya kushi, kuka babu kalar wanda bata yi ba, har su ma sai da ta yi. Lokacin da Manal ta ji ihun Moha, bayi ta shiga ta kulle kanta a ciki. Haka dai rayuwa ce ta tafiya. Manal ta yi haƙuri domin zuwa yanzu soyayyar ɗan cikin nata ya gama ratsa mata zuciya. Ɓangaren kwanciyar aure, Yaya Hemu ya fi jin daɗin Manal fiye da Moha, musamman idan Momi ta yi reading nasa. A haka Manal ta samu ciki, haka Moha, kusan a tare suka samu cikin. Farin ciki wajen Yaya Hemu ba a magana, ga shi ya samu haɗin kan iyalan nasa. Idan yana tare da Momi har manta kansa yake, don haka za ta yi masa tik ko ta ɗaure shi a jikin bango, ta ta masa abin da yake so, haka zai zage iyakar muryarsa ya ta tsala ihu. Hanna Arman ya aure ta, haka Arif ya auri Amatu. Shona kam wani tsohon mutum ta aura mai mata biyu, ita ce ta uku. Rayuwa kenan, abubuwa da yawa sun faru, wasu masu daɗi, wasu akasin haka, yayin da aka rataye abban Arman bisa umarnin kotu. Bayan wata 9, da sauri ake tura gadon da Moha take kai saboda sabuwar naƙudar da ya zo mata. Sosai ya shiga tashin hankali, yana matuƙar son matansa sosai. Yana tsaye aka shigar da ita labor room. Manal ya ja ya rungume, shi ma ya shiga kuka kamar ƙaramin yaro. Anti Mira dai koma ba ta iyawa saboda tashin hankali. Haka Ummi, Baffa sai jan carbi yake. Babu jimawa aka fito da wani jariri ƙato da shi mai kama da Yaya Hemu, domin ko hasken jarirai ba shi da shi. Da sauri Manal ta amshi jaririn, tana jin dama ita ce ta sauke wannan nauyin, domin kwana 2 ciwon zuciyarta ya tashi sosai. Ta ɗauki niyyar mallakawa Moha abin da ta mallaka. Suna zaune suka jiyo ihun Moha, gaba ɗaya suka miƙe tsaye. Da gudu wata dakta ta zo ta shige cikin ɗakin. Babu jimawa ta fito, hannunta ya yi face-face da jini saboda jinin da ya ɓalle wa Moha bayan ta haihu. Kallon dakta ɗin ya Hemu ya yi, ganin tana girgiza masa kai, ya saurin yin baya zai faɗi. Baba Harun ya riƙe sa. Manar kam cikinta ta riƙe saboda hantsilawar da ya mata. Ummi ce ta ce, "Ya jikin nata?" Girgiza kai dakta ɗin ta yi ta ce, "Sai haƙuri, Ubangiji ya amshi abarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cewar Abba. Wacce ake tunanin mutuwarta ba ita Ubangiji ya ɗauka ba. Daman mutuwa bata san inda ciwo yake ba. Yau gashi Moha da ke da cikakkiyar lafiya ta mutu ta bar mai ciwon zuciya. Ummi da Anti Suwaiba ne suka yi kan Manal, wacce tuni faya ta fashe mata, haihuwa ta zo dab. Ya Hemu kansa ya kifa a jikin Kawu Shirem, sai sakin ajiyar zuciya yake. Ana shigar da Manal ɗakin haihuwa, wata likita ta fito da sauri, fuskar ta cike da fara'a ta ce, "Finally." Da sauri Alhaji Mustapha ya kalle ta ya ce, "Ta haihu, ina gawar kuma?" Dakta ɗin murmushi ta ce, "Babu batun gawa, doguwar suma ta yi, zuwa yanzu kuma ta farfaɗo, ku yi sauri ku ba da jini a sanya mata." Da wani irin sauri ya Hemu ya faɗa cikin ɗakin, yana zuwa ya same ta kwance, sai numfashi take fitarwa, ta yi fari sosai, alamar da gaske jini take buƙata. Yana zuwa ya sa hannu ya ɗago ta zuwa jikinsa, ya rungume ta sosai, idanunsa na zubar da hawaye ya ce, "Jerina, I am sorry, tura kaɗan nima tawa zuciyar ta buga, kin bani tsoro sosai ainun, ban tsammaci zan iya dauriya ba, ina gab da fita hayyacina, sai kuma gashi ashe kina raye. Wane ne ya san iyakacin yaran da zaki haifa min?"
Sai Allah. Na gode Allah da ka bani mataye na gari masu sona da kuma ƙaunata. Ubangiji ka sanya ni zan mutu na bar su. Da sauri Moha ta girgiza masa kai alamar ba ta so ya faɗi hakan. I love you so much, wifina. Kin bani yaro mai kama da ni. Daman na san ragwantarki ba zai bari ki sama min ɗa mai kama da ke ba. Ya faɗa yana sumbatar goshinta. Murmushin dole ta yi masa tare da shafa fuskarsa, tana jan karan hancinsa ba tare da ta ce komai ba. Ganin ta yi shiru ya sa shi faɗin, "Please Humaira, say something mana." Jan numfashi ta yi kaɗan kafin ta ɗan bugi ƙirjinsa. Muryar tana rawa ta ce, "I love you so much, ya Hemu. Na san zan rayu da kai, amma mutuwa dole muna tunaninta a kullum. Ina buƙatar Ubangiji ya fara ɗaukar raina ya barka da yaran da zan haifa." Da sauri ya sanya bakinsa cikin nata ya shiga kissing ɗinta. Tana jin ta shiru tana lumshe idonta. Dakta ce ta shigo da jinin Yaya Hemu da aka ɗauka ta ɗora wa Moha. Yaya Hemu fita ya yi yana mai hamdala a ransa, domin idan babu Moha a rayuwarsa bai san yadda zai yi ba. Yana fitowa Anty Mira da Alhaji Mustapha duka suka shiga, domin su ma a firgice suke sosai. Ganin kyawawan yara duk gasu a hannun Baffa yana musu tofi ya sa Yaya Hemu tsayawa cak yana kallon yaran cike da so da ƙauna, farare tas da su. Ya Arif ne ya ce, "Congratulations ya Hemu, lokaci guda ka samu 'yan uku, masha Allah, Allah ya sanya musu albarka." Bakin Yaya Hemu na rawa, idanunsa cike da hawaye wanda suke shirin sauko masa, ya ce, "My mommy, my Manal." Sai kuma ya juya da sauri ya nufi ɗakin da take. Yana shiga ana gama shirya ta. Haɗa ido suka yi da Yaya Hemu, tana ganinsa ta kwaɓa fuska sai hawaye, tana turo baki kuma ta ce, "Ya Hemu." Bakinsa na rawa ya ce, "Yes, sweetheart." Hannayenta ta ware masa tana ƙara narai-narai da fuska kamar yadda ta saba. Da sauri ya ƙarasa jikinta suka runguma juna a tare kuma suka saki kukan farin ciki. Ta ce, "I am sorry, please ka yi haƙuri." Yana shafa bayanta ya ce, "Sorry for what reason?" Dukan bayansa ta yi ta ce, "For everything I have done to you. Na ɓata maka rai. I'm sorry, mijina." Da sauri ya ɗago ta ya ce, "Miji? Really? Did you exactly call me your husband? Wow, we are lucky, ya Hemu." Ya faɗa yana rungumota ya ce, nipples ɗinsa ta tsotsa, kasancewar rigar mai buɗewa ce kuma bai sanya wata a ciki ba. Da sauri ya rantsa idonsa ya ce, "Ouch, idan ba wani cikin kike so ba, ki bari." Cire bakinta ta yi a hankali cikin ƙasa da murya ta ce, "I was mistake. Namiji baya kaɗan duk inda yake. Ba wai bana son ka ba ne, kawai ina kunyar zama da kai matsayin miji, balle har na dinga kiranka da wani sunan na soyayya, just like Dad say. But now I realize that duk inda namiji yake yana daidai da zamanin mace, bare kuma murɗaɗɗen mijina kuma gwarzo zakin zakuna Captain Ibrahim Khalil. Tun sanda na ji cewa Moha matarka ce, na fahimci na kamu da son ka sosai, na ji babu daɗi, amma hakan bai sanya na ji haushi ko tsanarka ba. You are my everything, my world, my favorite, my soldier mijina, sannan kuma uban yarana. I love you so much, ya Hemu. I love you, dear, and I have a good news for you." Tunda ta fara magana yake kallonta with much surprise. Bakinsa buɗe, murya can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Faɗa min, wani news ne?" Ƙara matsayinsa ta yi tana shaƙar ƙamshin turarensa ta ce, "Zuwa yanzu ba ni da wata damuwa. Ciwon da ke damuna ya warke. Lafiya ƙalau nake yanzu." Cikin farin ciki ya shafa kanta ya ce, "Alhakamu kenan. Rabbi azza wa jalla. Alhamdulillah, sweetheart, na fi ki jin daɗi. Na daɗe da sanin cewa za ki samu lafiya. Za mu rayu tare. Kin bani twins, Jerry ta bani black baby boy. Thank you so much, mataye na." Murmushi ta yi ta ce, "Na fi ka himma, shi ne yasa na haifi masu kalata." Dariya yayi ya ce, "Babu komai, na ji daɗin hakan. Idan kika haifi baƙi, tabbas za a yi wa gidana lamba a ce gidan baƙaƙe." Ummi ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, Momi na ganinta ta saurin sunkuyar da kanta ƙasa, amma ta gagara zama jikinta daga na Yaya Hemu.
Domin sosai take jin so da ƙaunarsa a ranta. Harara Ummi ta cillawa ya Hemu ta ce, "Fice mara kunya." Rausa yadda kai yayi ya ce, "Ayya Momi, matana ce ba wata ba." Ya faɗa yana miƙewa tare da amsar yaran, ya rungume su ya shiga yi musu addu'a. Alhassan da Alhussein. Washe gari da safe duk aka sallame su. Ummi da Inna suka dawo gidan da zama saboda kula da su. Anti Lubna ma san ba a barta a baya ba. Ranar suna ɗan Moha ya amsa suna Almustapha, ana ce masa Adiyan. Twins kuma ba a sauya musu suna ba. Ya Hemu abin arzikin da ya samu daga wajen sojoji baya faɗuwa. Haka Moha da Manal komai iri guda ya Hemu ya musu. Haka ma jariran, domin za su tashi a 'yan uku ne, amma Adiyan duk sai ya fi su saboda jikin Yaya Hemu da ya ɗauka. Shona kam ko nan da can ba ta fita, domin ɗan tsohon mai yawu da majina a hanci kullum yana manne da ita, wani lokacin har fitsari yake mata a baki. Kwana 2 da suna ya Hemu ya kwashi matansa sai Paris. A lokacin kuma Hanna da Amatu suna ɗauke da ƙaramin ciki, haka ma Ummi, amma ta shiru bata faɗa wa kowa ba, domin su ma ƙasar za su bari, sai dai a ganta da abin da ta haifa. Ko 'yan uwanta ta yi faɗa musu. Moha na zaune Adiyan sai kuka yake, shigowar ya Hemu kenan daga masjid, ya ƙarasa ciki tare da amsarsa ya ce, "Na amince kyau da baƙi nawa ne, amma wannan kukan daren da rigimar tsiyan na uwarsa ne." Shiru ya ji, yana jiya ya ga ashe har bacci ya ɗauke ta. Daman kukansa ya hana ta bacci, in dai ba nono ya ji a bakinsa ba, sam baya bacci. Da alama dai komai na ya Hemu Adiyan ya ɗauke. Gyara mata kwanciya yayi tare da kisin bakinta, daman ba a ɗakinta yake ba. Kana ya rufe mata ƙofa ya fita abinsa. Tun daga bakin ɓangaren Manal yake jiyo kukan Manal. Ɗakin ya shiga dafe da yaran, ya dafa kai ya ce, "Ni kam na ga ta kaina." Ya faɗa hakan yana shiga ciki. Tana zaune yaran na saman cinyarta, sai kuka suke saboda nono suke buƙata, amma nonon ciwo yake mata. Nipple ɗinta sun yi jajir har jini suke. Kwantar da Adiyan ya yi domin a wajenta yake kwana. Yana zuwa ya ɗauki yaran yana jijjiga su, ya sanya wa Alhassan yatsarsa a baki ya shiga tsotsa yana sauke ajiyar zuciya. Sai da bacci ya kwashe su. Kwana ya kwantar da kowanne a gadonsa, ya dawo wajen Manal ya ce, "Momi, ya aka yi ne?" Kawo fuska ta ce, "Ba ka bar da wa'innan yaran masu bakin aku ba?" Zara ido yayi ya ce, "A'a, bari wa yaran Ibrahim Khalil, gaba ɗayansu sojoji ne nan da kike gani, babu rago a cikinsu." Ya faɗa yana zama jallabiyar jikinsa tare da hayewa saman gadon, ya jawo ta jikinsa ya shiga duba nonon da ya cika da ruwa, ya ce, "Dole sai ruwan ya ragu zai ɗan daina ciwon." Sun yi bacci kafin safiya kuma ya ƙara cika da ruwa. Bari na taimaka miki sweetheart. Kallonsa ta yi da ido ta ce, "Kamar ya?" Murgina ta ƙasa ya yi tare da yi mata rumfa ya ce, "Bari ki ga yara suna gama nasu, saura na babansu." Ya faɗi hakan kuma yana kafa bakinsa a saman nipples ɗin ya shiga zuƙe ruwan. Kuka da ihu ta fara saboda zafi, shi kuma yi hakan ne domin sama mata sauƙi. Sai gashi ya shanye ruwan tas, sai gumi yake haɗawa. Yana gamawa ita kuma ta bubbuga bayansa. Tashi ya gaba ɗaya ya kwaso chocolate ɗin da ya zo da su. Bayan ya sha, Manal ta sha, ya ajiye ma Moha rabin ran nasa. Kwanciya yayi tare da runguma Momi. Da sauri ta ce, "Baka siya min littafin ba." "Wanne?" Ya bata amsa yana shafa sumar kanta domin har yanzu bai fara kwanciya da su ba. Ta ce, "Abu Malik mana, ba na faɗa maka ba? Kuma a week ɗin nan za a fara, idan kuma ta fara posting ba a biya ba ya fi 500." Ta baki ya ce, "Ba na account number ta." Ya faɗa yana ɗauko wayarsa. Da sauri ta bashi. "Momi, ai karatu lafiya." Ta tura mata 50K. Ai ni sai na ji kunya na ba da 500 kuma har book uku, kuma samu mai sauƙin kai wallahi. Ta zauna ta yi searching, ta yi rubutu na tsayin wani lokaci. Kana a ce book ɗin 500 fitar da shi kai, gaskiya na jinjina mata. Tana shafa ƙirjinsa ta ce, "Wallahi hubbi ta iya novel, musamman Uncle ne da Sirrinmu. Wallahi yanzu ina karanta su." Katse maganar yayi da faɗin, "I love you."
Murmushi ta yi domin ta fahimci abin da yake nufi, don haka ta ce, "I love you too." Ta faɗa tana sanya hannunta a boxer ɗinsa. Rungume ta yi ya ce, "Alhamdulillah." A nan ni ma zan ce alhamdulillah. Sai mun haɗu a littafi na gaba. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za mu sanar da ku. Ku yi mana subscribe a channel ɗinmu na Sauƙi Media TV.